Sannan Tahir Gurfa, da gaske ka yadda da El-Zakzaky? Fito faɗa wa mutane. Yana da kyau, ni fuska ɗaya ne. Ya kamata kai bayani, ina maka tahaddi. Ina maka tahaddi akan wannan. Sannan Tahir Gurfa, ka girmama hankalinka. Yanzu irin ka zai ce muna wai Shehu Ahmad Tijjani ya ce bai fifita Fadima akan Abubakar, to Shehu Ahmad Tijjani bai fifita Abubakar akan Ali ba? Aikin banza, aikin yofi. Yana tawassuli da As-Siddiqu. Ai ka ce ma Abubakar As-Siddiqu bayan ya ɓaci Fadima Zahra, bayan ya ƙaryata ta, ta ce tana gado, ya ce ba ta gado, ta mutu tana hushi da shi, wani ya ce mai As-Siddiqu, ka ce mai waliyullahi, kai aduwullahi ne, billahi alazim. Tahir Gurfa. Ina ta'addinsa ya zo ya faɗa ma al'umma duk waɗanga abubuwa na ɗariƙa sun yarda da su, sun karɓa shari'a ne. Sahibul asar wa zamani, in Allah ya sa ya bayyana ɗan ɗariƙa ne, zai karɓi ɗariƙa ga wani shehi a Madina. Ya zo ya yi makansa adalci da masu saurare ne adalci, ya yi wannan. Tahir Gurfa, kamfaninka na Takarib ba zai baka dama ka faɗi gaskiya ba. Dole ka rayu fuska bi. Alhamdulillah, na fito ma duniya da fuska ɗaya. Mai so na ya so ni, mai ƙi na ya ƙi ni, mu rayu haka, mun haɗu gaban Allah ni da ku. Ni fuska ɗaya ne. Duk abin da ban gane ba ban yadda, kun ban yi, kun ban ba da wuya, ban ba da goyon baya. Kai ko dole ka kare kamfaninka, Malam Tahir, tun da kamfanin Takaribi ba zai yi ba da irin wannan da'awa ba ya yi. Malam Tahir, dole a lallaba a cikin wannan kamfani din ya kai labari. Na atiyannakum bi junudin la qibala lakum biha. Ba alfahari nake ba. Najadatun akramani Allah biha. Bana goyon bayan banna, bana kare banna, bana goyon bayan kowace shahasiya duniya wanda suke layi na bashi kowai. Wannan shine matsayina a yau. Da ida sako ba mujamala da jura ta son roshe duk mai babakere ga darajar iyalan gidan manzo Allah, kowa ya sai na zubar da shi a duniya Hausa. Manufofi na kenan. Saboda ina ganin turhat na dan fashin imani, ina ga sun kare. To amma akwai sauran.
Wannan abin da ɗan wasi da Bashir ya faɗa shi ne matsayar mu.
Bari saka hoto ka. To bismillah, yanzu muna jin ka.
Cewa nake, sarki zaki, wannan abubuwa da ɗan uwa Sidi Bashir ya faɗa matsayar mu.
Ɗan Shi'a shine matsayar ku ɗan Shi'a.
Da aka ji zan bayyana matsayar mu da mu da malaman mu da maraji'an mu, wa ala ra'asihim wanda yake dora akan kowa, al-Imam al-Khumaini qaddasallahu nafsahu zakiya. Wannan ita ce mawkifin mu, wannan shine mawkifin mu, matsayar mu, matafiyar mu. Da kuma za ka faɗa a nan ƙasar, za ka iya cewa da irin su a Sheikh Ibrahim El-Zakzaky da sauran malaman mu'assasosi waɗanda su ma suke tabligi a nan ƙasar Najeriya. Wannan ita ce mawkifin mu, wannan abin da ya faɗa. Wannan kuma ba zai hana wani a can gefe.
Eh, shai kafiri, abin da ya faɗa, ka ce abin da ya faɗa ka tsaya saboda a za mu yanke wurin. Kana nufin abin da ya faɗa cewa a ɗan Shi'a ba tana nufin ta tsinewa duk suna shiga sufaye ba? A'a, ba haka ba, maganan bebe ne kake nufi?
Eh, ai da hakan ma da ta faɗan da abin da ya faɗa duka, duk abin da ya faɗa ba abin da ya saba. Duk abin da ya faɗa shi ne matsayar mu. Wato kana so ne ma ka dan takaita ka ce kawai akan cewa matsayar mu na cewa shi a tsakanin da dariƙa ba da ana ba ne, da wannan din ma da kuma duka ƙarin wasu abubuwa ma na daban, sarki zaki. Matsayin mu kenan. Amma wannan ba zai hana wani a can gefe da yake ce shi ma dan shi'a ne sai ya yi ra'ayinsa na daban ba. Amma haushi abin da kai shi ne wasu daban su ce matsayar wancan din ita ce matsayar mu duka. Wannan shine abin takaici. Wannan ita ce matsayar mu. Ba ma ganin Tijjaniya a matsayin bata, ba ma ganin Shehu Tijjani a matsayin batacce. Muna ganin Tijjaniya a matsayin hanyar tsarkake rai, hanyar tsarkake zuciya. Ba muna nufin cewa Tijjaniya 100% irin shi'a take ba, a'a. Shi'a Tana ɗauke da mazhaba, tana ɗauke da aqida, tana ɗauke da fiqh. A yayin da ita kuma Tijjaniya tana ɗauke da ɓangaren akhlaq, tazkiyatun nafsi ne da abin da ya kama da wannan. Saboda haka wannan shi ne mawqifin mu, cewa mu ba mu ɗauki yan ɗariƙa haka ba, kuma ba ranar da za mu ɗauke su a haka ɗin, saboda ba haka muka fahimce su ba. Waɗannan nassosi da suke magana akan sufaye, sufaye ne na zamanin a'imma, waɗanda su da suka fito sun faɗa da a'imman ne. Bayan sun faɗa da a'imman, sun yi gaba da a'imman ne. Wasu daga cikin su in kana karanta sifofin su, su ɗin ƴan haƙiƙa ne. Amma Shehu Ahmad Tijjani shine a cikin Al-Irshadatur Rabbaniya zai kawo matsayin Sayyida Fatima, ce matsayin na Sayyida Fatima ya fi matsayin Abubakar, ni ba zan iya fifita Abubakar akan Fatima ba. Zai kawo wani matsayi na Imam Ali da Fatima da Hassan da Husaini, sai ya ce maka wannan matsayin da manzon Allah ya faɗa a kansu, babu wani annabi da yake da irin wannan matsayin, ballantana wanda ba annabi ba. To me irin wannan matsayin a gurin mu ba batacce ne halakakke ba. Wannan shine. Sannan ka gane, Sarki Zaki, in don a ce wai ga wani littafi wanda wasu ɗan Shi'a suka rubuta suka yi raddi ma wasu sufaye. A to Sarki Zaki, yan Shi'a suna rubuta littafi su yi raddi ma kansu da kansu ai.
A to gaba ɗaya ki ba. A bai littafi ba da shi waje da shi ba raddi ba. Ba ma su bai ba.
Sarki Zaki, a Shi'a, a ƙarƙashin Shi'a muna da akhbariyun, muna da usuliyun. Tsakanin akhbariyun da usuliyun raddi ne ga juna, kuma dukansu yan Shi'a ne.
Kaji.
Saboda haka idan a shi'ancin na ga fahimtar ka ya saba mana, zan iya raddin maganar ka, za ka iya raddin maganar.
Ba ga shi ana yi ba yanzu haka ba.
Zuwa yanzu abin da jama'a dole su gane shi ne cewa wannan abin da shi wancan malami ya faɗa ra'ayinsa ne da ire-irensa. Abin da kuma Sidi Bashir ya faɗa ra'ayinmu ne da ire-irenmu. Kamar yadda ko ga yanzu misali, kamar yadda ne kyakkyawan misali a nan, Sarki Zaki, kamar yadda kai ka sani a Tijjaniya akwai masu sukan mu ɗin Shi'a, akwai kuma wanda ba sa yi.
Sosai.
To wanda ya soke mu ra'ayinsa ne ya soke mu, wanda ya ga ba zai soke mu shi ma ra'ayinsa da fahimtarsa ne ya ga bai kamata ya soke mu ba. To haka al'amari mu a cikin mu akwai wanda za su soke mu su ce ku batattu ne halakakku, su dogara da wasu dalilai. Mu ma kuma akwai wanda za su ce a mu ba batattu ba ne, nan su dogara da wasu dalilai su ma. So kawai al'amarin da zai bayyana mu kowa a duniya kenan. Wannan shine mafi sau.
Masha Allah. Masha Allah.
Ba a samu wannan ba, babu tare da aka san wannan jumlatan wa tafsilan. Kuma ka sani, Sarki Zaki, in mutum zai yi wuridin zaki akan mu, wannan shine mafi sau.
Masha Allah. Masha Allah. Ko gode, Allah ya saka.
In mutum zai akan mu shine mafi mu, ba za mu canja ba.
Allah ya saka. Allah ya saka. Allah ya saka.
Assalamu alaikum wa
Wa alaikum salam. Kun gode, kun gode.
To, mai tadahuli a nan ƙarshe shine ina ganin kamar Malam Tahir Gurfa ne. A cikin abun da yake faɗa, abin da duk Sidi Bashir ya faɗa sun ji sun gani, ra'ayinsu ne da ire-irensu. Abin da ni kuma ni gai ra'ayina ne da ire-irena. To inda ya ce ra'ayina ne da a'imma. Su kuma wannan mun ji, domin yanzu an gama magana, an yi warƙiya. Yanzu an mai hankali ya isa ya gane mu da su waye ne yake kan gaskiya. Yanzu dai an ji su ɗariƙan nan ko su waye waɗanda ake so a ba kariya. To ina da bayanai yanzu da ni kawo waɗanda daga farko shi ma Tahir Gurfan ina ta'addinsa ya zo ya faɗa ma al'umma duk waɗanga abubuwa na ɗariƙa sun yarda da su, sun karɓa shari'a ne. Sahibul asar wa zamani, in Allah ya sa ya bayyana ɗan ɗariƙa ne, zai karɓi ɗariƙa ga wani shehi a Madina. Ya zo ya yi ma kansa adalci da masu saurare ne adalci ya yi wannan. Malam Tahir Gurfa yana cewa wannan matsayinsu ne, matsayin Imam Khomeini da El-Zakzaky. Shi'a ba kayan wani ba ne, bale yayi abin da yake buƙata da ita. Khomeini ko wani Khomeini. Ba abin da zai yalwanci wani mutum kowaye, ko kai mushtahidi ne, akwai ƙa'idodi na istinbadi da kai kasan su. Idan mushtahidi ya fitar da wani abu wajen waɗannan ƙa'idodi na istinbadi, ya tashi daga mushtahidi ya koma mubtadi'i. Addini ba na rijalu ba ne, ba a gane addini da mazaje. Ka ji wannan. Sanan Tahir Gurfa, da gaske ka yadda da El-Zakzaky? Fito faɗa wa mutane. Yana da kyau, ni fuska ɗaya ne. Ya kamata kai bayani, ina maka tahaddi. Ina maka tahaddi akan wannan. Ya ce abin takaici wasu za'ama wannan ra'ayin na ko nasu ne su duka, ba naku ba ne. Ai ba na 'yan fashin imani ba ne, waɗanda na masu bin ra'ayin imamai ne kawai.
Wa'inda shi'a su a littafi take, amma masu ƙera ma kansu ra'ayinsu su bi, ba wani abu ba ne wannan gare su. Maganan da duk muke yi da abin da muke faɗa ba da su muke ba. Sannan maganan cewa ɗariƙa tazkiyatun ruhi ne da ɗarkin zuciya da mi, ina ƙalubalantanka. Shin waɗanga abubuwan da a cikin ɗariƙa ba su a shi'a? Ka hito kai bayani, ka ce da taskiyar ruhi da zikirurruka da duk wani abu da ake nema wanda ɗan shi'a yake yi a ɗariƙa, ko wanda in yana ɗariƙa ba zai bar ɗariƙa ba, zai ci gaba da wannan, babu su a shi'a, ba mu da su, da haka ya tsaya ɗariƙa. A zo, ina ƙalubalantanka, ka zo ka faɗa mana wannan abin mina nan wanda aga sufaye. Na rance da Allah, duk duniya ba mai addu'o'in mu. Duk duniya, duk addinin duniya, da na musulunci da na kahirci, ko addinin Indiya, wallahi bai da addu'o'in mu da azkaru ɗin mu. Dan azkar da barnamij na addu'o'in shi'a, in ka ce zaka riƙe shi miya almiya, ai zaka zama mala'iki ne. Ina zaka je? Wallahi baka iya zuwa kasuwa, kai ka sani. Ni dan dariƙa gare shi a hannu a muƙabilin turasi ɗinmu na zikiri na tarbiyyar ruhi. Yanzu wannan a ce kai muballigi ne kake faɗin irin wannan magana, akwai wani abu a ɗariƙa wanda babu a shi'a? To ina ta'addinka, Malam Tahir Gurfa, ka zo ka faɗa ma mutane a ɗariƙa akwai kaza, a shi'a babu. A ɗariƙa ban ce ma ɓata ba da shirme, abinda an na albarka mai hujja daga Allah da manzon Allah, zikiri ko waninsa, tarbiyyar ruhi da kuke cewa, al'adabu wal akhlaqu, duk abinda babu, na kalubalance ka zo ka kawo mana. Sannan Tahir Gurfa, ka girmama hankalinka. Yanzu irin ka zai ce muna wai Shehu Ahmad Tijjani ya ce bai fifita Fadima akan Abubakar, to Shehu Ahmad Tijjani bai fifita Abubakar akan Ali ba? Aikin banza, aikin yofi. Kai irin ka rubu da magana ku shirme, wai ya ce bai fifita Fadima akan Abubakar, to ai ya fifita Abubakar akan Ali. Wannan littafi na shi shaida ne, Ahzabun wa auradun. Gashi ko inda aka ta kawala ana ta laƙa ma 'yan ɗariƙa suna kaucewa, gaya nan, gaya nan, cewa yake yi, gaya gaya mike cewa a tawassaltu bis siddiqi hilluka wallazi miraran ata tanzilu wafqa allazi yubdi. Yana tawassuli da as-siddiqu. Ai ka ce ma Abubakar as-Siddiqu bayan ya ɓaci Fadima Zahra, bayan ya ƙaryata ta, ta ce tana gado, ya ce ba ta gado, ta mutu tana hushi da shi, wani ya ce mai as-Siddiqu, ka ce mai waliyullahi, kai aduwullahi ne, billahi alazim. A wanda istintaji na kai aduwullahi ne. Shi cewa Fadima ƙarya ta kai, ka ce ma shi ko Siddiqu, ka ce ma wanga mutum wali, wace irin shi'a ta kake yi? Na'am, Tahir Gurfa, kamfaninka na Takarib ba zai baka dama ka faɗi gaskiya ba, dole ka rayu fuska bi. Alhamdulillah, na fito ma duniya da fuska ɗaya, mai so na ya so ni, mai ƙi na ya ƙi ni, mu rayu haka, mun haɗu gaban Allah ni da ku. Ni fuska ɗaya ne, duk abin da ban gane ba ban yadda, kun ban yi, kun ban ba da wuya, ban ba da goyon baya. Kai ko dole ka kare kamfaninka, Malam Tahir, tun da kamfanin Takaribi ba zai yi ba da irin wannan da'awa, baya yi. Malam Tahir, dole a lallaba a cikin wannan kamfani din ya kai labari. Da haka ka koma ka sake nazari, wanda ya ce bai fifita Fadima Zahara akan Abubakar, amma ya fifita Abubakar akan Imamu Ali, me amfanin wannan asaliya din tashi? Wanda ya ce ma Abubakar As-Siddiqu bayan ya karyata Fadima Zahara, bayan Fadima Zahara ta bar duniya tana fushi da shi, ya ce mai Siddiqu, kuma wannan kace mai waliyullahi, kai aduwullahi ne. Mun ji wannan? Da haka yanzu fakat da wayannan tahaddodin da nake maka, Malam Tahir Gurfa, ina jiran ka koyau da daraja kai na maka alƙawari gobe zan baka ansa. Sannan kar ka mance wa'annan abin da kace akwai a ɗariƙa da kai da Sidi Bashiru, ina jiran ku, ku zo ku kafa kyamara ku faɗa ma mutane abin da agga ɗariƙa babu a shi'a. Ku zo ku gaya ma al'umma menene ke cikin ɗariƙa, wannan abin babu shi a cikin shi'a. Muna sauraren ku.
Saboda haka ina ga na ja mutane da tsawo, gashi ina ga 12 na dare yayi, karatu ya ja mu da nisa, na yi fita kafa. Wallahi ban ɗauka 12n dare har da rabi nake ba, ban ɗauki haka ba wallahi lazim. Saboda haka yan uwana masu mutunci, a yi uzuri, a yi haƙuri da wannan ɗan kaɗan abin da muka gitto da shiya. Muna da dalilai, in an buƙata za mu fito da su. Su ci gaba da matsawa, zan ci gaba da matsawa ni ma a gaba. Alƙawari ne na Allah, ba alfahari nake ba. Billahi alazim, in duk duniya Hausa, yan shi'an Hausa suka haɗu akan wannan matsala, sai na kai su ƙasa. Kuma wallahi kowane asufi duniyan nan ban bashi, kowaye dan shi'a ne ko ahli sunna, hukuncin da mun kawa Tijjani shi za mu mai na romu. Babu wanda an ka ba shi'a an ka ce wa garama da ita. Ko kai mushtahidi ne, ba a baka wannan dama ba, bale ka dinga tsara mana addini da ƙwaƙwalwa kuma ka ce dole mu bi. A'a, naka ne, kai son ranka, amma mu a imamai za mu bi shi. Amma a littafi take, ka yi wahadanka, kai ta karibinka, ka ban mu kai siyasarka, ka ban mu da aqidan mu.